Sati 2 ne curcur yau, ya danganta ga cikan wata ɗin ko kuma nukusani na shi wata ɗin. Amma dai 16 yau ga watan Sha'aban 1446 bayan hijiran Annabi daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma cikin baka 15 ga watan 2, wato Fabrairu ko kuma watan Shubat 2025, wato a lissafin Bature. Na'am. To da farko dai ina
Wannan ɗin kamar yayi ƙasa da yawa.
To ba a ji ko?
Jin yayi ƙasa.
To a riƙe kenan a hannu? In dai a riƙe sai mu riƙe ai ko? Ana ji ko ba a ji yanzu? Wanne ya fi ji ɗin, a riƙe ko a bashi a rataye? Ko yanke hukunci? To ko miƙo min. Shi ma na riƙe ƙara lada ne. Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu daraja, yani na ambaci kwanan wata a kalandar mu ta musulunci da kuma kalandar da ta fi shahara a gun mutane a duniya a yau. To, kun dai ji shugaban zama ya yi bayani kan me za mu tattauna a kai, amma sai dai kafin haka mu tsaya mu ƙara gode wa Allah kan ni'imar samar da wuri na ibada irin wannan. Ka kalli dai kuɗin da aka kashe, ka kalli basira da masana suka saka wajen kaiwa ga samuwar wannan wuri mai matuƙar muhimmanci. Ko musamman a lokacin da sa hannu aljihu ka cire kuɗi yana mutane wahala. Amma duk da haka waɗanda Allah ya zaɓa, Allah ka samu na cikinsu, suka fidda kuɗaɗensu maɗuɗai, kuɗi masu ciwo ta bakin wani, aka yi aiki irin wannan. Da haka sai ku gode wa Allah, musamman mutanen wannan unguwa da kuka samu wannan ni'ima. Ni'ima ce kuma Allah ce ku gode min in na ba ku ni'ima. Ba ni ayar arama.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
To kaji nan Allah ta'ala ya faɗa a wannan sura mai lamba 14 aya ta 7 daidai: wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Suratu Ibrahim aya 14. Wato Allah aya ta 7. Allah ta'ala yana cewa Ubangijinka ya shelanta, ya dokantar cewa in kun gode min to fa zan ƙara muku. Allah mun gode, ka ƙara mana ni'imarka. Amma idan kuka kafirce, mana kuka yi butulci, bakin kaza cika goge, baka gode min ba, to azaba ta mai tsanani ce. To ina nufin dole mu gode ma Allah kan ni'ima irin wannan wuri na ibada, wurin haɗa kan al'umma wajen bauta ma Allah, ta ku gode wa Allah kan wannan. Sannan wani mai hikima yana cewa idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wa dawim alaiha bi shukri ilah fa innal ilaha sari'un niqam. Wa in kana cikin ni'ima ka gode wa Allah. Yana ka nemi Allah ya domar da ni'imar ta hanyar gode mai. Kar ka nemi gushewar ni'ima ta hanyar saba mai, saboda Allah shadidun niqam, mai tsananin azaba ne. Na'udhu billahi min azabillahi rabbil alamin. Ramadan, kalmar Ramadan suna ta zuwa Qur'ani wuri ɗaya ɗaya jallin jall. Kawo ayar.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تصدق خيرا فهو خير له،
Tatawwa ko sadaka.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
An tasumu.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To kun ga nan ne wuri ɗaya a sanin mu da Allah ya ambaci kalmar Ramadan a Qur'ani. Daga wannan aya 185 da shirin ƙasa a cikin sura ta biyu, Al-Baqara. Shahr Ramadan daki daki. In ka ce shaharu, ana nufin wata. An kira wata shaharu, suka ce lishtihari li'annahu mushahhar, ya shahara. Sai ce shahr Ramadan, kalmar Ramadan a ɗauko daga ar-ramadu. Mawaƙi yana cewa al-mustajiru bi amrin inda kurbatihi kal mustajiri min ar-ramda'i bin nari. Ramadu ko ramada yarmudu shine rana ta daki dutse har ka kasa zama a kai. Sun ce abubuwa uku a hankali suke shigarka: bakar magana, da tsini in ka zauna a kai, da kuma zama a kan wuri mai zafi, a hankali zai shige ka. To daga nan a lugha aka ɗauko kalmar Ramadan, ma'ana watan da dama zafi kan tsananta, musamman a wannan yanki mai albarka. Wasu kuma suka ce an kira shi, yani summiya Ramadan Ramadan litarmid dhunub, saboda zunubai ana markaɗe su a dalilin yawan ibada. To wannan ma'ana ce ta harshe, yani in ka kuma ma'ana kuma ta shari'a, sai ka ce eh, wata ne wanda a ciki ne aka saukar da Qur'ani, kamar da kuka ji an mai karanto mana. Shine kuma wata na tara wanda ke tsakanin Sha'ban da ku ƙarisa ku faɗa mana, amma a karatu nukan yi tambaya. Ramadan yana tsakanin Sha'ban da Shawwal. Jamil. To sai Allah ya ce shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan da a cikinsa aka saukar da Qur'ani. Qur'ani, ya Allah, mafi girman littafi, mafi tsadar littattafai gaba ɗaya. Allah ya fifita Qur'ani sama da sauran littattafai, shine wa muhaiminan alai, kamar yadda ya fifita ruwan Zamzam sama da dukkanin ruwa, kamar yadda ya fifita Juma'a sama da sauran ranaku, kamar yadda ya fifita Lailatul Qadar a Ramadan ake samu sama da darare, kamar da ya fifita wato Makka sama da sauran garuruwa. Na faɗi wannan ai ɗazun ai. To sai Allah ya ce shine watan da aka saukar da Qur'ani cikinsa, hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Hudan ai halu kaunihi kenan, kasancewar Ramadan shiriya ne ga mutane da kuma bayani daki-daki na ga hanyar Ubangiji, wal furqan, da kuma keke da keke tsakanin ƙarya da gaske, shine furqan. Li'annahu farraqa bayna al-batil wal haqq. Ga gaskiya na ganta na bita, ga ƙarya na ganta na guje mata. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda shahida, haka bai ce shahada ba, shahida, fa'ila, yashhadu, yaf'alu. Duk wanda ya halarci shine shahida, wanda ya kasance a halarce, a hallare, a gida da lafiya, sahihan musahhahan mu'afan, wanda ya halarci watan Ramadan, to falyasumhu. Ka duba, umarni ne wannan. Faguje da ta zo a fa tana fa'idantar da me? At-tartib, tartibul amali. Yana ay li sababi dhalika falyasumhu, litaqib ne ko kace li sababiyya. Falyasumhu, ya azumce shi. To shi wannan hudin lamirin menene? Ai falyasum shahr Ramadan, ko ba haka ba?
Na'am.
Lamirin ya kuma zuwa ga Ramadan, ya azumce shi kenan. Da ya ce ya azumce shi, wannan fa umarni ne. Shi yasa aya farko ta ce Kutiba alaikum siyam. To wanda duk ya halarci wannan wata yana da rai, wanda ya mutu ai ba ta shi ake ba. Allah ka ji kanmu. Har ma akwai waɗanda suke da yanayin da an ma yafe musu, duk za mu ji ai. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Haka ayar ko? Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, ko min ayamin ukhra, qira'a ce. Duk wanda cikin ku ya kasance maridan, ba shi da lafiya. Sai Allah ce maridan, kowane rashin lafiya ne ko. Daga nan za ka fahimci koda wanda shi jawo ma kanshi rashin lafiya. Kamar yaya? To an ce shan magani iri kaza ya kauce ma ka'ida, shi kuma ya dinga ɗibgan maganin, kuma ya kamu da ciwo. Ai ka iya cewa shi ja ma kanshi kenan. Tare da komai Allah ya kaddara ita, amma shine abin da Bature ke kira causative agent, shi janyo. To ko da irin wannan ciwon ne, wanda ya zamanto ba shi da lafiya, au ala safarin, ko yana cikin wata tafiya, ko da tafiyar ta kai shi kallon ƙwallo ne a Lagos misali, har da shi. Ko da zai je bikin cashe rawa ne a wani gari, har da shi. Ko da zai yi tafiya ne a matsayin sana'a, wato gungu na barayi ce, to ai mana addu'a za mu je sana'a, sana'an nan tamu, a mana addu'a, kuma sata zai tafi, har da shi. Domin aya mai ta ce faman kana minkum maridan aw ala safarin bin nakira. Nakira ɗin nan kuma ta zo ne a cikin sangali. Kun san sangali? Siyaqi irin na sharadi. Zaka sai ka ce duk wanda yake kan kowace irin tafiya, ba shi da lafiya ko tafiya, to fa iddatun min ayyamin ukhra. Haka aya take ko Arafa? Wato ya ci abinci amma ya rama, shine iddatun, daga lasabtattu kididdigaggu na wasu kwanaki, ukhar na daban. Duka ƙarshen wannan aya fa, don mu san hukuncin mahalicci kafin mu shiga cikin Ramadan ɗin ga da ga ka'in hadda na'in. Wa 'alal ladina yutiquna fidya, waɗanda za su iya azumin da bakar wahala, shine yutiqu, daga ainihin ataqa yutiqu. Yanzu misali da Arabiya ba za ka ce da yaro ba hal tastati'u rafa al microphone, hal tutiqu, kai hal tutiq?
Na'am.
La, ai taqa, abin da ke da bakar wahala baka iyawa. Ka samu murgujejen dutse ka ci yaro ya ɗauka, shin zaka ce hal tutiqu? Ba hal tastati'u ba. To wanda duk zai iya azumin nan da wahala, a wahalce saboda yawan shekarun shi, ba zai iya ba. Ko kuma yana da wata sana'ar da sai an ci kwakwa a iya, misali masu haƙar kuza, ko dole sai ya je ya yi lodin siminti ya kai inda ake aiki ya samu abin kaiwa baki. Waɗannan za ka hararo su, kuma ba shi da sana'a sai wannan, in bai ba kuma ba za ci a gidan shi ba. To yutiquna kenan. Amma asalin maganar ana magana kan tsofaffi ne da shekarun sun kai, mutum ne balaga min al-kibari itiya, 80, 90, 100, wa ke ta yi azumin? Akwai wani mara lafiya da muka samu labarin shi a wannan ƙasar tamu ta Hausa. Aka ce shi da wahala ya yi minti 10 ko 15 bai ci abinci ba. Ta ga zauna ai matsala ce. Har suka ce kullum motar shi daro daro na abinci ne. Ya rasu tuntuni, Allah ji kanshi ji kanmu gaba da. To kaga wannan shine misalin alladhina yutiqunahu, azumi ya faɗi akan shi. Da waɗanda zaka iya kawo su cikin wannan da'ira, mace mai ciki tana cikin alladhina yutiqunahu, in dai an tabbatar cikin nan wallahi in ta yi azumi za ta ci kwakwa, za ta wahala. In ya tabbata haka, akwai malaman da suka riskar da ita cikin alladhina yutiqunahu, ta ci abinci. Haka matar da in ta yi azumin ruwan nono zai janye ɗanta ya ci kwakwa, ita ma tana cikin alladhina yutiqunahu.
Su sha azumin, illa iyaka ya za a yi daga baya. Mu fahimtar mu za su ciyar da abinci ne, don ya ce fi da miskin, a ba da abinci ga mabukata. Illa iyaka mace mai ciki da shayar da nono, wasu na cewa za ta rama kuma za ta ciyar. Ɗaya kenan, za ta ciyar ne ban da ramuwa, ita ce fahimtar. Za ta rama ne ba ciyarwa. Wasu ma suka ce ba ɗaya cikin wannan abu da su mata free ticket. Kun fahimta ko? Duk wannan mun fara da wannan ne mu ɗauko mana yanda hukunce hukuncen suke har zuwa ƙarshen aya ɗin. To kuma idan mutum wani dalili ya sa shi bai yi azumin nan ba saboda tafiya, tafiyan nan ta halal, akwai wanda suke cewa muddin tafiya in ta saƙo ce ba a yarda mutum sha azumi ba. Saboda me? Suka ce domin ku toshe ƙofa ga waɗanda ke son su mai da saƙon Ubangiji kamar wani abin kyala, to ku toshe musu gara ɓasar mashin azumi ɗin. Amma wani magana ba ta da ƙarfi. Muddin shi wanda zai je tafiya ya san saƙo ne amma ya je, in ya yarda saƙon ne Allah ya hana ya je, to yayi ma Allah tsaurin ido kenan, a'udhu billah, yana da jur'a kenan ala Allah, a'udhu billah. Amma ya yarda saƙon ne, to tunda ya yarda musulmi ne shi, ba za ka haramta mishi gara basar shan azumin ba. Zunubin shi na nan an rubuta, kuma gara basar sha azumi ba za ka hana mai ba. Wannan fahimtar mun fi ɗaukar ta tafi ma'ana mai kyau. Amma in suka ce wanda zai je tafiya ta sabo kada ya azumin, saddu zari'a ne don toshe ƙofar fadawa cikin ayyuka na sabo. To wannan kamar da nace da ku zuwa ƙarshen ita wannan aya, abinda muke nema a wurin shine Allah ya ambaci kalmar Ramadan a wuri ɗaya ne a Qur'ani, ita ce wannan ayar. Ramadan, Sha'ban, sunan har mutane saboda ƙaunar mu da wannan wata, akwai 'ya'ya da ake samun suna mai Ramadan, ko babu? Za ce Ramadan. Akwai masu suna Sha'ban, akwai masu suna wa Rajab. Na yi ɗaya daga cikin malamai na da ne karatu wansu, akwai Sheikh Rajab, Allah ji ƙanshi.
Kuma Jumada Ula.
To ya ce hada ma Jumada Ula, kaji fa.
Eh, to ji.
Malam Bahaushe, Jumada Ula. To ai Jumada suna mace ne, ba namiji ba ne. Jumada mace ce. Haka kawai kana san tale da namiji a dinga kiran ka Jumada? Haba jama'a. Jumada mace ce, shi yasa in ka tashi sifatawa sai ka ce aljumada ula. Duk wanda ya ce aljumada awwal ya kuskure. Jumada mu'annasa ne, an gane ko? Wato majazi. So kuskure ne ka ce Jumada. An fahimce ni ko? To amma akwai mai suna Shawwal? Ni ban taɓa ji ba dai. Akwai mai Shawwal? Masha Allah. To ka san shi Bahaushe duk abin da ya mai daɗi ba shikenan sai ya ba. Yanzu bari tambaye kafin na ci gaba. Cikin kowa ya taɓa sanin ma'anar wato a Bahaushe in ya ce kulu, to wace ce? Hawa ce. Mai jidda fa? Duka wace. Hawa Kulu mai jidda. Kun san ina Bahaushe ya samu wannan suna? Da magana mai ishiriniya ne fa. Daga baiti a cikin littafin ishiriniya da muna karanta ta a ƙasar mu, inda Alfazazi yake yabon Annabi sallallahu alaihi, ya ce hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin wa jaa bi ayatin mahat kulla qalatin faman shakka fi fa huwa khilfu dalalatin afil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin. Bahaushen ka da ya ga hawa, to hawa ta fito, kulla sun to kulu kenan, majidin mai jidda. Shi Alfazi ba haka yake nufi ba. Ina ran malam Bahaushe ba da ya samu suna ba, a kama tafiya kawai. To muna da wannan hawa kulla majdin lil wara wa jalalatin wa jaa bi ayatin mahat kulla qalatin. Rera muku inda muka rera ada.
To nuna muku kai yadda komai in ya daɗi sai ya ɗauka. Misali Bukhari, ai kaga suna ne da ya shahara tsakaninmu. Amma asalin sunan al-Imam al-Bukhari ne Muhammad bin Ismail a can yankin Caucasus. Kai kana ɗan Najeriya kace kai Bukhari ne kai, bayan kai kana wai Najeriya. Ai suna ne, muna sha'awar mutane kirki, shine ma'anar kawai misali. To da haka akwai suna, na baku misali, akwai Bukhari, akwai duk suna, akwai Garzali, kaji ma suna bata Garzali madadin Gazali, har mun ƙara ar gar. Allahu akbar. Mukan so mu danganta kanmu zuwa ga mutanen kirki. Ai ba wanda ya danganta kai zuwa ga suna na banza ai. Arabtum? To da haka ya jama'a, Ramadan kenan. To wannan wata mai albarka akwai abubuwan da ya kamata a ce a kiyaye game da su. Amma kafin haka sai mun koma zuwa ga shi kanshi azumin tukun. Menene azumi? Karanto mana ayar da ta magana kan an wajabta muku azumi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Hasbuk. Wannan aya 184 cikin Bakara, Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba ay furiba wa ujiba wa huttima alaikum, an wajabta muku azumi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, yanda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku, saboda me ya sai ce la'allakum tattaqun, ko kwa samu taqawa. Kuma kwanaki ne yan kaɗan da ma'aduda, ba ci aka yi kwanan 60 ko 100 bala, kwanaki ƙididdigaggu ne, wata ɗaya ne, 30 ko 29. To da farko tukun mu tsaya mu yi ta'arifin menene azumi. Bahaushe yakan ce azumi, azumi, azumi. Wasu kan ce azumi, azi, Hausa ce. Bari bari kan kira shi asham, kan ce da asham, da asham, glazoro misali. Yaya azumi? A wata Hausar sukan ce da azumi aniya. Hausa ce, ka lura, aniya daban, aniya daban. Yaya aniya? Wata azumi kenan a wata Hausar. Wasu kuma kan ce ainihin kishirwa, ko ba faɗa? Akan ce watan kishi. To ma me yasa ba ce watan yunwa ba? Eh, saboda ai shi kishi ya fi damun mutum saboda yunwa. Ka taɓa jin mutum ya yajin shan ruwa? Ni ban taɓa ji ba. Amma yajin cin abinci fa?
Ana yi.
To saboda ruwa shine basis na rayuwa. Waja'alna min al-ma'i.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
To kaga matsayin ruwa kenan, Suratul Anbiya aya ta 30 kenan. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Daga ruwa duk abu mai rai muka samar. Da haka ake ce watan kishirwa, saboda a nuna maka wahalar da ake ci da shin ake cin kwakwa din. Bahaushe baya cewa wajen yunwa. To azumi, yan uwa masu daraja, bari ku ji ta'arifinsa, zan faɗa da Larabci in fassara. As-siyamu huwa al-imsaku 'anil akli wash-shurbi wal-jima'i wal-hadhayan min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams bi niyyati al-ibada.
Sai ka tara component guda bakwai a wannan ta'arifi. Azumi shine kamewa gabarin ci. Nawa?
Ɗaya.
Gabarin sha.
Biyu.
Gabarin jima'i ta kowace fuska, jima'in kuwa ta halal ma, ta halal, ta haramta, ballantana ta sabo, a billah. Ka gane ko? Uku kenan. Gabarin ƙazantar harshe, gulma, yaudara da harshe da lagau. Wallazina hum anil lagwi Muridun.
Muridun.
Mu'minai kenan, Allah ka samu cikin su.
Amin.
Da yarfi da kitififi da kutubalbal da mulmuli jefar. To dole da azumi sai ka sanya ma harshen ka kwaɗo. Nawa kenan? Ballanta na batsa, a'udhu billah, kana azumi kana batsa, astaghfirullah. Nawa kenan?
Biyar.
Kamewa gabarin ci, sha, jima'i, kazantar harshe. Hudu dai. Tun daga hudowar alfijiri. Nawa? Biyar. Zuwa faduwar rana.
Shida.
Da niyyar bautawa Allah.
Bakwai.
Wannan shine azumi. Wasu suka ce azumi kawai al-imsaku anil mufattirat ko muftirat, kamewa gabarin duk abin da zai lalata azumin ka. To amma sai ka kalli waɗannan component, dole sai sun samu. Okay, yanzu misali in mutum ce to shi ba zai sha ba amma da shi zai ci, sai mu ce to ba azumi kake. Dole sai ka bar waɗannan abubuwa a wannan lokacin da aka shata. Saboda ka kamewa gabarin ci. Ya ce to shi ba zai ci ba, ba zai sha ba, amma shi ba zai haƙura da shayin shi ba. Sai muka ce to ba azumi za ka yi. To shi ya yadda ba zai ci ba, ba zai sha ba, amma gaskiya yana ganin matan shi ba zai iya haƙuri ba. Muka ce awo, to ai ba azumi kake ba ai. Matarka akwai lokacin da Allah ya halatta maka ai. Ko? Dare mana ba yana zuwa ba? Arrafasu ila nisaikum cikin dare ne yana zuwa. Na huɗu, ko riƙe na guda uku din ko? Kamewa gabarin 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 buƙatar jima'i.
ci, sha,
Na huɗu, gabarin ƙazantar harshe. Na faɗa. Ya zamanto abin da za ka faɗi, za ka faɗi gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu qulu qawlan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Daidai wannan wurin cikin sura mai lamba 33 Al-Ahzab, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah wa qulu qawlan sadida. Ku faɗi magana wadda take daidai. To mai azumi baya batsa. Mai azumi ba zai ƙarya ba. Kai ƙarya? Baka san ya tabbata a hadisi wanda bai bar ƙarya ba da shaidar zur, falaysa la haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Allah baya buƙata ya bar abinci abin sha, ya ci gaba da cin kayan shi. Kuma ku tuna hadisin Ibn Mas'ud cikin Bukhari da Muslim, iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila an nari wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Ayan ɗinku da ƙarya. Tashi yana daga cikin ma'anan azumi ka kame baki ga barin magana. A ƙashin gaskiya akwai wanda ana ma fassara azumi kamewa hata ga barin magana. Nana Maryam ta ce, fa imma tarayin.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
To menene mahallin shi a cikin wannan aya mai lamba, sura mai lamba 19? Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ash-shahid, duk wanda kika gani ya tanka miki kice ne ma Allah alƙawarin azumi. Sai ta fassara azumin da falan ukallima al-yawma insiya. Ashe rashin magana shine azumi, kamewa kenan. Ana fahimtar saƙon kuwa? To sannan kuma kamewa ga barin, muka ce daga hudowar alfijir, ko ba haka ba? Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض، حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Na'am.
تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Kaga nan Allah ta'ala yana gaya mana, yani ya ce wakulu washrabu hatta tunqulu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci abinci har sai lokacin da farin zare ya bayyana daga bakin zare. An gane ko?
Na'am.
Sannan ku cika azumi zuwa dare. Kuma wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, tilka hududullah, a cikin sura mai lamba 2. To nan abin da muke nema a ayar, ku ci gaba da cin abinci, wato na sahur, har sai lokacin da farin zare zai bayyana daga bakin zare. Wannan yasa ɗaya daga cikin sahabbai, Adi bin Hatim, Allah ya ƙara mai yadda, sai ya zo da akushin abincin shi, sai ya nemo zare biyu, ko ka ce igiya, ɗaya farar igiya ko zare fari, ɗaya kuma baki. Ya ƙarrabo kwanon abincin shi, kuma ya ɗauko filo, sai ya danne su, ya rufe su da matashi, ya yi ta ci. Sai duba ce, eh, farin zare bai bayyana ba tukun. Ha, ya ci gaba da cin kayan shi har sai lokacin da ya kalla ya ga gazarin ga farin zare ƙarara, ga baki ƙarara, wanda kaga alfijir ake nufi, tukun ya daina cin abinci. To kaga ya ɗauki ayar, in ji bature, literally, wanda ba haka ake nufi ba. Farin zare ramzi ne zuwa ga mai alfijir, bakin zare duhun dare. An gane ko? Har sai bakin zare, farin zare ya bayyana min al-khayt al-aswad, sai ce min al-fajr. Da kai wa annabi bayan san sai da shi, lalle inna wisadaka la arid, lalle kana da matashin kai, filo mai faɗin gaske. Ai farin zare ana nufin alfijir, baka ji Allah ce min alfajr ba? Ko malamai suka ce ba umarce shi ya rama ba. To ashe kenan sharaɗin azumi na gaba ya zama daga hudowar alfijiri zuwa ina? Zuwa faɗuwar rana. Ashe azumin ka yana da abin da ake kira gaba ta rayuwa. Baka azumin nan kafin alfijir, sai alfijir ake to. Kuma baka yi ka ce sai 12 dare. Dan na taɓa haɗuwa da wasu 'yan uwa a tafiye-tafiye na a kudancin Najeriya, a wata jiha. Na iske su, gashi rana ta faɗi, an kiran sallar magariba, amma kowa jigun-jigun da kwanon shan ruwa, suka ƙi. Ta ce, me kuke jira? Suka ce Imam said thumma atimmu siyama ila laili. Yanda ka jin nan, ai liman ya ce ku cika azumi zuwa dare, kuma yanzu ba dare. Na ce okay, sai 12 dare kenan. Amma ko aiki ya sami ku wallahi. Kamar haka liman ya gaya musu. Dattijo ya rasu, Allah ya kai shi. Na ce ai mai fassara muku dare shine Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Rana na faɗuwa shine dare a nan. Wake bayanin Qur'ani?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Ashe kenan ba mai maka bayanin Qur'ani sai wanda Allah ya bashi Qur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra har zuwa ƙarshe. Ita ce aya mai lamba 44, suratu An-Nahl. Dan kai bayanin abin da aka saukar musu, alam yatafakkarun. To kenan kaga Ba zai yiwu ba ne ka fahimci Ƙur'ani ba ka je zuwa ga wanda aka ba shi Ƙur'anin ba. Na ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama rana na faɗuwa yake shan ruwa, ashe shine al-layl a wurin, sabanin tunaninku. Ga aya. To waɗannan abubuwa sai da su. An samu sharaɗi nawa? Shida daidai.
Shida.
To kuma da niyyar bautawa Allah, kamewa gabarin ci, gabarin sha, jima'i, ƙazantar harshe, daga huɗu alfi zuwa faɗuwar rana, da niyyar bauta ma Allah. Inda mutum zai fara azumin nan kamar yanzu sai ya karya azumi, to ai bai kai thumma atimmu siyama ila layl ba.
Lallai.
Kai ko da saura awa ɗaya ne ya karya, in ba da dalili na shari'a na karyawa ba. Addini tsari ne. Kuma duk mutum in yi wannan ba don neman yardan Allah ba, ya zama abin da muke kira ƙoshoro, ɓata lokaci, bilhu kabari ba mutum. Yanzu kaddara inda za a samu wani mutum ba musulmi bai ce, "Oh, so you dey fast? Make I do am with you. I wan feel how you feel am." Ka ji dalilin shi ba? Bari yi tare da ku, ina son ji ya kuke ji. Yaya zai samu lada? Saboda innamal a'malu To shi yayi ne kawai yana sai ji ya muke shan wahala.
binniyat.
Ce ka sha wahalar banza wallahi. Sai ka ce da shi, kaga kar ka yi na kuna na duwa, ka dai musulunta tukun, ka shigo mu tafi tare mana.
Yes.
In kai haka kuma ka taimaka mai wallahi. Saboda ƴan uwa, wannan shine duk cikin mu babu wanda zai shiga ɗaki ya kulle ƙofa ci abinci, saboda imani ya raba zuciyar, alhamdulillah. Amma wallahi ana samun waɗanda shaiɗan ke fitsarar kansu. Na sha ba da wannan misalin da yawa. Shekara ta 2020, Allah ya kaddara ya min kyautar samun zuwa in yi itikafi a harami a Makka a watan Ramadan. A watan Ramadan kuma da yamma, gab da faɗuwar rana, kuma goman ƙarshe. Sai na fito daga inda muke itikafi a cikin harami, na je kama ruwa jikin nan Darut Tauhid, watakila sun kusa san wannan hotel. Akwai toilet, akwai restroom. Malam, na shiga, na kama ruwa, na fito. Toilet ɗaya, gate ɗin da ke kusa, malam, sai ga hayaƙin taba na fitowa. Taba wani ke sha. Na ce, "Oh, Allah mai yadda yake so." A watan Ramadan, a Makka, a jikin harami, a goman ƙarshe, kuma da la'asar. Wata taɓewa ce wannan. In za ka sha, ka haƙura sha abin da mana. In ya so ana kiran sallah ka ci gaba da busawa bu, sai ka ce ka busu. Amma da Ramadan, goman ƙarshe, a harami, kuma da la'asar. Shaɗan ba kyau. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Fatir, aya ta 6. To sai na ce wai to wai in shiga ɗaki ko in shiga wurin ne in kwankwasa in ce, "Munafiki, fito." Ne dai ba abin da ne. Me yasa na kawo wannan? Ai ɗazu na ce mai imani ai ba zai haka ba. Shi ma ba mun kore mishi imanin ba ne, amma shaiɗan ne ya rinjaye shi. Amma abin tsoron ba shine a Makka, ko ba a wata unguwa ba, a jikin harami, kuma a goman ƙarshe, eh, kuma da la'asar. La ilaha illallah. Ta yi mutum ba zai iya wannan. Waɗanda ma aka ce wai sai su tashi saboda suna da hali su je ƙasashe na Turai saboda sanyi, ba sa son zafi, su je wurin. To wannan na tambaya, shin yanzu misali idan Kaduna ana tsananin zafi, sai ga kai ba zai iya azumi a Kaduna ba, bari ya tafi misali Benin ko Calabar, ya je wuri ke da sanyi azumi, ladan shi ya ragu? In tambaye ku. Shi dai ya guje ma yin azumin ne a gari mai tsananin zafi misali, kuma ana tsananin zafi a Kaduna, ina ba da misali ne. Sai aka ce to ai gari kaza kuwa ai akwai sanyi, eh, to bari in tafi yin azumi a can. Tambaya ta, ladan shi ya ragu ko dai da wanda ya anan da wanda duk ɗaya ne? So nake in ji amsa.
Dan ni nakan yi haka. Duk ɗaya ne. Tare da ya bar nan saboda zafi je can. Ni shi ne azumi ne. Me shafi azumin shi? Azumin shi karɓaɓɓe ne, al'amalu bin niyyat. Kuma wa yake sauƙi? Yuridu Allahu bikumul yusra. Amma masu gudu su je su ɓoye a wata duniya su ci abincinsu, to kuma wannan ai wata matsala ce kuma daban ai. Sai lokacin da za a yi sallar idi su dawo suna ta muzurai wai su azumi suka yi. In ba wanda ya gan ku ba, Allah ya gan ku ba.
Haka ne.
Eh? To yan uwa masu daraja, wannan shine ta'arifin azumi. Kamewa gabarin ci, gabarin sha, kaza kaza har kamar da muka je. To shin menene matsayin azumi? Farilla ne. Duk wanda ya inkarin farlancin azumi ya ce ba farilla ba ne, ya kafirce. Kwarai kuwa. Saboda ka'ida tana cewa kullu man ankara ma ulima bid darura annahu wajibun ankara alwajib asba kafir. Duk wanda ya ja in ja da abin da an sani dole ne cewa farilla ne, ce ba farilla ba ne, to yana ja in ja da Allah kenan. Raka inkarin farlancin azumi kafirci ne. Hato wa zai wannan ku yana musulmi? Allah ka tsare mu. Na faɗa ne kawai mu san status na Ramadan, farilla ne. Ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne guda biyar. Ina fata an gane ko? To tunda azumi farilla ne, to shin farilla ne akan kowa da kowa? Ƙwarai da gaske. Sai waɗanda shari'a ta togace su. Yara da ba su balaga ba, ba ka matsa musu yin azumi. Amma akan samu yara daga har suna kuka, "Baba, ni wallahi a tashe ni." To irin wannan sai ka ƙarfafa su. Amma ba za ka ce da su da umarni ku yi azumi ba. Idan sallah an ce su yi, to ai dan su saba da sallah. Ita yunwa ana saba da ita ne? Ba saba da yunwa. Sai dai ai azumin nan da muna yara ake kira azumin moɗa. A ce to ku ɗan fara, muka ɗan tura tur ƙarfe 8 a ɗan kurɓi ruwa a ɗora. Ka ji azumin moɗa kenan. Amma wannan ga yara ne. Kar ka ce dole sai ka yi. Akwai kuma masu jurewa, in ka ce saka saka suna kuka, su ba za su karya ba. Kaga sun kai a wahalce. To ni na gani wannan, to in iyaye za su hana su, amma in yi insisting shi kawai a bashi, to shi kenan ai mai addu'a. Amma kar ka ce dole ka yi, dan ba baligi ba ne irin ka. Sallah ce in suka kai 7 a ce ku yi sallah, in sun kai 10 ba sa yi, a sassa masu da bugu shi ma sama sama din tsoratarwa. Amma yunwa wa ke saba da yunwa? Amma akwai masu jurewa cikin yara. Ɗaya kenan. Mahaukaci ba zai azumi ba, saboda an zare masa sinadarin taklifanci. Malamai suna cewa al'aqlu manatu taklif, idza ikhtalla al'aqlu ikhtalla taklif, ƙa'ida. Shi hankali shine jigon ɗora maka ibada. Da hankali ya gushe, to ai ba magana ibada. Kaga mahaukaci kace ya baka je kai sallah ba, ai ba zai yi ba. Biyu kenan. Na uku, azumi ba halatta akan kafiri. Sinadarin karɓar ibada imani. Baka da DBC kana magana sil? Ai ba zai yiwu ba. DBC a nan shine imani, to ba shi da imani, kaifa yasu wa kafir? Ai na ba da misali. Wanda ya ce bari ya gaya musulmi ke ji. Uku. Na huɗu, mace mai jinin haila. Ya jama'a, za ta yi azumi? To ai bambancin su, ita nata na lokaci ne, shi kuma mahaukaci ba sai ya warke ba. In har ya rayu ba shi da hankali, ta magana ta ƙare, ba shi da taklifi. Amma mai jinin haila za ta sha azumi, za ta rama daga baya? Za ta rama? Za ta yi sallah to? Za ta rama? La. Malamai suka ce alaiha qada'u sawmi duna salati. Za ta rama azumi banda sallah. To nan bari fito muku da wata matsala. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya rahamshe shi, dan shi zai yi aure, sai ce za ka yi aure, to bari in gaya maka wasiya da nasihohi da in ka riƙe za ka zauna da matarka kamar aljannan duniya. Abu guda 10 ya faɗa, ba zan kawo su duka ba domin ba shi ne maudu'in ba, saboda alaƙa ce kawai.
Yace daga cikin abin da za ka lura, ya kai ɗana, yace kaga sallah babu ya ita baya ga tauhidi. Yace eh. Ce to kaga Allah ya yafe mace sallah in tana haila, Allah ya yafe mata, kuma ba za ta rama ba. Ko za ta rama? Ka dubi sallah fa. Yace to in har Allah ya yafe mata sallah tare da girman sallah babu ramuwa, kai me zai hana ka yafe mata ba sai ta maka girki ba? Ba gane fiqhun ba ko? Sallah wannan ana faɗa ne a babin ta'amuli ka, yani wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sallah ka kalla, ya ce baba na, to Allah ya yafe mata saboda uzurin jinin haila. Me yasa ba za ka yafe? Musamman ina magana da ku masu aure ko gayu samari, kuna da zuwa tukun. Allah ya kawo ku gidan. Da fata an gane ko? Yace to sallah kenan ya yafe mata tare da farlancin sallah, kai me zai hana ba za ka yi? Mata ce mai gida, wallahi ba na jin daɗi ne. Sai kuma ka fara bala'i, wallahi ki tafi gidanku, da ke dafa mai Indomie ba, ka shiga kicin muna gafata mana. Haba jama'a, ai cuɗanne ne in cuɗe ka. Ai na kawo wannan misali ne kawai in na kamanta da azumi. A fahimtum? Saboda ka ya ne mace mai hala ba za ta yi azumi. Mutumin da ya gamu da suma, al-ighma, shi ba za ka ce mahaukaci ba ne, a'a, ya some ne, yana cikin koma. Ba za ka ce mahaukaci ba ne. Shiga cikin koma wani lokaci yakan ɗauki kusan awanni, har mutum ya zama abin da suke kira incommunicado, ba iya magana da shi. To nan ba za ka ce azumi, amma muddin hankali ya dawo zai rama, don ba hauka ba ne ai, abu ne ɗan ƙaramin lokaci tare da wannan da wanda daga nan kuma sai gama ya tafi ya mutu. Allahu akbar. Matafiyi ba zai azumi ba, amma shi an ba shi zaɓi. Daga Kaduna za ka tafi Lagos 1 ga Ramadan, khalas, sai ka shiga ƙarƙashin aya faman kana minkum wani ala safar fa'idda. Sai ka ce to ni zan tafi Lagos, zan sha azumi. To tambayar ita ce, daga Kaduna airport zuwa Lagos MM2 ko 1 ce jirgin sama, awa nawa?
Haɗin.
Zai sha azumi duk da haka? Don zai faru da mu, yana faruwa. Ina tambayar ku, zai sha azumi?
Eh.
Zai sha awa ɗaya kacal?
Wai.
Saboda gara basa in ya ga dama. Sai mu ce ba tafiya ba ce? Tafiya ce. Yanzu daga nan zuwa Rigacikun tafiya ce? Don zai buɗe matsala da yawa. Mutanen birnin Kaduna, wanda ya je Rigacikun ana ɗauka ya yi tafiya?
A'a. Ya je unguwa.
Unguwa ce. Ok, ya hanyar nan ta zuwa Lagos? Wannan unguwar ta zuwa Lagos a sunanta? Birnin Gwari ai wajen gari ne.
Mando.
Mando. Mutumin da ke Barnawa in ya je Mando ya yi tafiya? Ya je unguwa, Jamil. Amma mutum da ya tashi je Gonin Gora ya yi tafiya? Oh, tana Kaduna ita ma yanzu? To me yasa nake ba ku misalin nan? Nuna maka malamai suna da wato ka'ida. Daga nan zuwa ainihin Katari zuwa Akilbu duk tafiya ne? To nan, to yanzu zuwa Akilbu zaka sha azumi?
Shida. Kwarai kuwa.
Misali mu a Kano, wanda ya san Kano, idan ka tashi daga ainihin muƙaddara Unguwa Uku, sai ka tafi biyu ke sabon biyu ke hanyar Gwarzo, kalli nisan wajen fiye da kilomita kusan 30 cikin ƙwarai mai Kano, da za ka sha azumi ba. A duniya a yau, Tokyo birni da ya fi kowane birni cikan ɗan adam, za ga daga nan zuwa can kusan kilomita kusan 200 a Japan misali. New York City da ke da ɓangarorin guda huɗu, irin su Manhattan, irin su Bronx, irin su kaza kaza kaza, ya ne daga nan zuwa nan zaka sha azumi? Dole ka san waɗannan abubuwa a matsayin ka za ka iya zuwa ka rayu a cikin su, misali saboda karatu ko aiki. To ka san fiqhul Islami. A lokacin da idan ka bar Kaduna Ka fita da kilomita 1, akwai gari da mutane suka da tafiya ne. To sai Allah ta'ala ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Safarin bin nakira, kowace tafiya. To amma yau tafiya masha Allah cikin sauƙi ne. Kana tafiya a business class a cikin jirgi, kamar kana ɗakin ka, kana duk abinci an baka. Sai mu ce duk da haka in dai kana son ka sha azumin, Allah ya baka lasisi na ka sha, ba za ka yi masa inkari don bai sha azumin. Allah sa ana fahimta ta ne. To amma idan mutum ya yi azumin fa, duk da haka kar ka zarge shi. Sahabai suka ce mun kasance muna tafiya, minna sa'im wa minna al-muftir, cikin wasu na azumi, wasu kuma suna shan ruwa. Mai azumin baya ganin wallan mai sha, mai sha baya ganin wallan. A taƙaice kowanne, ina fata an gane ko? Ya imam, ijlis al-qawsai. La la la, ko ba liman kujera. La la. بارك الله فيكم. اجلس يا شيخ.
Imam.
اهلا بكم.
Imam.
Ina fata an gane yan uwa. Kun san ni fa ina fa tambaya, zan dawo in tambaye ku, kuma kafin na ci gaba sai na ma tambaye ku tukun.
Ta ƙara girma sosai.
Dan in san bokitin ƙarfe na zuba ma ruwa ba kwando ba. Wannan zan ku ba kwanduna ba ne. Na ba da ta'arifin azumi ya tara kamfanin guda nawa? Na farko, kamewa gabarin jima'i. Yawwa, batsa da sauransu. Jamil. Na huɗu, daga hudowar zuwa Na bakwai, Barakallahu fikum.
faduwar rana. Ne ibada.
Da larabci wa zai kawo min? Huwa al-imsaku anil akli wash-shurbi wal jima' wal hadayan min tulu'il fajr ila ghurubi shams bi niyyatil ibada. Wa zai kawo larabci? Gafata malam, bismillah.
هو الإمساك عن الأكل والشرب والجماع والهذيان من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية العبادة.
wal jima' ila Barakallahu fikum. Haka muke son karatun aka yi a riƙe mai aka riƙe. Allah ka samu dace. To na gaya muku suwaye ba za su yi azumin nan ba. To masu yin azumi wanda duk ba waɗannan ba: balighi, mai hankali, mazaunin gida, wanda ba abin da zai hana shi. Shin mace mai jinin biki za ta yi azumi? Ba za ta yi ba yi, tunda mai haila ba za ta yi ba. Mai ciki fa, ai mun faɗa ai. Mai ciki in ya tabbata cikin nan wallahi zai hana ta azumi, to ta sha ruwa. Kuma akwai mazhaba guda huɗu, ko ta rama ta yi kafara. Kawai abin da muka ce shine ta ba da abinci, ba sai ta rama ba. Ɗaya daga cikin fatawoyi guda huɗu kenan. Azumi kenan. Kuma shi azumi, Allahu akbar, wallahi bincike ya tabbatar yana haɓaka lafiya, yana saukar da hatta bugu irin na siga ga masu siga, Allah ka tsare mu. Yana taimaka wajen controlling ɗin misali hatta hawan jini. Na ga wani bincike da wani likita ya inda ya bayanin fa'idan azumi, da ya dinga bayani na ce inna lillahi wa inna, lalle muna barin fa'idodi da yawa. An gane ko? Sumu tasihhu, tare da ingancin hadisin sai ka bincike shi, amma yana da ma'ana mai kyau. Ku yi azumi kwaye lafiya. Ko ba a gaya maka ba, in kai azumi lokacin shan ruwa sai ka je ka saka yau. Yau ai kamar culvert ne, culvert in ya cika da wato dauɗa da ruwa da sauran yaya sai hana ruwa gudu. Idan ka yashe fa, to kai ma ya sa kai ai. Da safe ka ci, wannan lokacin ma ka ci, can ƙarfe 2 rogo ka gimba ciki, ka je gida an kawo to kafin yammaci ka cika ka yi kwajaja, sai bacci ba fikira. Saboda idan tala albatnu namal fikru, wai ciki in ya cika tunani kuma sai bacci. To azumi sai ya zo malam ya baka wani irin cleansing alternative, ya gwada ba kaga lafiya kan haɓaka. Ku san da wannan. Shi yasa bature da yake mai wayo ne, ya san duniya, ba ya karɓar abinci da yawa, daga ganye ne. Amma malam Bahaushe ba Allah, masha Allah, masha Allah.
Tuwon masara, tuwon dawa.
Abba, tuwon masara haɗaɗɗe, Da man shanu? Allahu akbar. Ya ce Allah ya ce kulu washrabu. Kuma yana ƙarya ba ne, kulu washrabu ne. To amma ya ce wala tusrifu, ka ci daidai buƙata. Har sukan ce akwai lokacin da in ka kai a shekaru kai kafa kafa da wani kai sai ka mai da zan dietary system ɗinka, be very careful. Ka shallake 40, jikinka baya ɗaukan irin abin da zaka ci kana yaro, duk abin da ka gana ba sai ka mai da hankali. Kowa ya san wannan. Akwai ka'idar growth and decay: the older you are, the weaker you are. Wa man nunkisul khal afala yaqil. Wannan muka za mu cewa to ya kamata a kiyaye wannan. Azumi, ya Allah zai zo ya baka wani irin hanya ta wato gyara maka jiki, sannan kuma yana taimakawa wajen ƙwaƙwalwa. Wallahi ta iya ce wala duk lokacin da Allah ya taimake ni azumi, sun ji ƙwarin haddin da nake makaratu ya fi yawa. Da na cafka sun ji ya zauna, saboda ƙwaƙwalwa da saboda digestive system ba za ka rasa mishi alaƙa da ake irin na wato hankali ba. To tun da ka rikicin markaɗe abinci aiki yake yi, sauran ɓangarori kowa za a ba shi nashi aikin. Amma lokacin da aka samu sauƙin haka, karatu ya fi zama. Ka jarraba wannan. Shi yasa mutanen Mauritania, mutanen Shanaqita, na samu labarin su, hadda Qur'anin su kan fara da asbahi, lokacin ciki sakayau, haddan ta fi zama. Kuma ka jarraba wannan, inda za ka ci abinci ka ƙoshi kwajaja, ka sha ruwa, kana nishi sama-sama, sai ka je ka rikica ka fara bacci. Daga nan ƙwaƙwalwa kuma ta abin shine ma'anan idan tala al-batnu nama al-fikr. Ciki in ya cika, tunani sai abin. Ya kamata mu san azumi da irin wannan abu din. Sannan watan Ramadan baya ga wannan yakan zo mana da alkhairai. Daren farko na Ramadan mala'iku sukan yi kira: ya baghi alkhairi aqbil, wa ya baghi sharri aqsir, walillahi utaqa. Yace wa zalika fi kulli layla. Ya kai mai jimirin aikata alkhairi, to ga fagenka ya zo, yalla tafaddal. Ya mai jimirin zai sharri, ta kama kanka burki. Allah na da bayi na musamman da yake yantawa. Duk dare sai mala'iku sun yi magana a Ramadan. Idan Ramadan ya zo, ƙofofi na jahannama kulle su ake yi, na aljanna kuma a buɗe su. Ma'anar haka, shedan yana buƙatar kai ta ci, ya yi wasa, domin yana yawo a jikinka kamar wato yawon jini ne. To a wannan abincin yakan takura mai abin da yake buƙata na sha'awa da sauransu misali. Wannan shine zahirin ma'ana. Fi'ilan kuma ana kulle ƙofofin jahannama, ai ba sai ka gani ba ai. Aljanna abu da ƙofinta. Masu azumi suna da ƙofar da suke shiga aljanna ta wannan ƙofa ana kiranta arrayya. Akwai wanda zai shiga aljanna ta ƙofar masu sadaka, wasu kuma ta ƙofar makaranta. Akwai bayan Allah da ta kowace ƙofa aka kira su suna da rabo, dan ba su wasa da rayuwarsu ba. Tabbata Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Ƴan uwa masu daraja, bashin baki na mai azumi, bashi na bakin shi abin Allah ya fi almiski daɗi. Wasu sun ɗauka ai wannan ko bashin baki ko warin bakin kamar daga baki sai a sa brush, ba daga nan ba ne, daga uwar hanji ne. Uwar hanji ne ke nuna cewa a babu abinci ciki, ko ka sa asuwaki ba zai tafi ba, dan daga ciki ne. Mai azumi ke samun wannan. Azumi ne muke da wannan, kuma watan Ramadan ne ke ba mu wannan dama. Daga cikin falalan watan Ramadan, babu wani wata gaba ɗaya da Ƙur'ani ke shan karatu da tilawa in ba wannan watan. Ka duba ka gani. Na tabbata a wannan masallaci makarantanmu za su ja masalla kila a sauke Ƙur'ani. Masallacin Kaduna nawa ne ke sauka? Kano, Ibadan, duniya, harami fa. Kalli ƙwarin hadda na limaman harami, amma da zarar Ramadan ya tinkaro, na samu akwai wanda suke kuma ana ta kwami.
Dole.
Da fa haddan fa ana ta bugawa, innahu lakitabun aziz.
Dole.
Ayi ta yi, ayi ta yi, saboda za a shigo gonan Qur'ani, kara dinga bata. Allah in ba mu'jizar Qur'ani ba. Shekarar da na gaya muku 2020, ina harami, Liman Professor Shuraim, Allah ya kara mai albarka.
Amin.
Tsohon limamin harami ko? Ina harami ya ja sallah. Sai ce alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil alamin. Aka yi shuru. Alamin?
Haka ne.
In tambaye ku, hudan lil Shi alami ya ce.
Muttaqin.
Kuma kana shakkan haddan shi ne? Ina! A gaya ma littafi ne ga garaba ɗau kawai. Karka shi ne yau kai ne wa. Malam ya sake ce alamin. Kuma kun san akwai, ba ku sani ba, akwai wanda suke kira Fatihul Qur'an a bayan limamin harami. Dukkaninsu akwai wani saurayi ne duka duka bai kai shekara 50 ba. Muka taba shi wani maye. A mayen zagi ba. Ko su dai sai kuskure malam zai tashe shi. Shi aikin shi kenan kawai. Yana nan dakon yana tsaye tsaye malam.
Na'am.
Ka in baiwa suna nan. Sai can ya ce lil muttaqin. Ya ce Allahu akbar. Innahu lakitabun aziz. Na'am malam.
وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Na'am.
تنزيل من حكيم حميد.
Qur'ani kenan, wa innahu lakitabun aziz. Lalle littafi ne buwayi gagara misali. Shi yasa duniya inda za ta yi ƙoƙarin wai ta kwafi Qur'ani za ta wahalar da kanta. Daga cikin buwaye Qur'ani, mu shiga cikin ulumul Qur'an tunda an samu alaka. Bari mu tambaye ku. Malamai sun kasa Qur'ani gida nawa? Ina nufin ta fuskar yanayin surorin. Duka duka muna da surori nawa ne? 114. Akwai wanda ake kira at-tiwal, dogaye, su nawa ne? Su bakwai. Baqara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, da Me yasa aka haɗa su?
Nisa. An'am. Tauba.
Saboda adadin al-Anfal ba ta kai aya 100 ba.
Tauba.
Waɗanda ana kiransu mai at-tiwal. Daga nan sai waɗanne kuma? Al-mi'in. Daga Yunus sura ta 10 zuwa sura ta 49, Al-Hujurat. Mathani kuma Fatiha kenan, ita kaɗai gagara badau ce. ولقد آتيناك سبعا من المثاني.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني، سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Mun baka ayoyin nan guda bakwai, shine sab'an kenan. Min al-mathani, daga surar da ake maimaita ta, shine al-mathani, allati tusanna. Da haka suke kiran Fatiha al-kafiya, li'annaha takfika fi kulli raka'a, ma ba duk sura ke isar maka ba. In ba Fatiha ba sallah. Amma ina iya karanta Nasi da Rabbin Nas, Suratul Nasr, ma Fatiha awwalu ma yajibu ce. Al-kafiya kenan. To daga nan sai waɗanne wanda ake kiransu ne al-mufassal. Mufassal, dan mu ƙara sanin wato mu'jizar littafin nan a wannan wata da aka saukar da shi. In ya so daga ƙarshe mu yi bayanin wani lokaci ake ɗaukan azumi, ya ƙa'idar sahur da sauransu, sannan sai mu dakata saboda lokaci. Al-mufassal suka ce li'anna al-basmalata tafsilu bainaha bi kathra, saboda yawan samun bismillah a cikin shafi. Yanzu misali in ka ɗauko Baƙara, za ka buɗe shafi kamar nawa kafin ka ga bismillah? Arama, shafi nawa? Shafi 5? Shafi 10? To amma daga Alam Tara Kaifa zuwa Nasi, bismillah nawa za ka samu? A shafi ɗaya ma sai ga bismillah. To shi ake cewa mufassal da segregated, wanda bismillah ke yawan raba tsakani. To akwai wannan shine na uku. Mufassal ɗin nan sai suka ce kuma sun kasu gida uku. Akwai tiwalul mufassal, akwai wisatul mufassal, akwai qisarul mufassal. Al-Imam al-Ajhuri Ya tara su a cikin waƙa, ya ce: awwalu suratin min al-mufassali al-hujuratu li abas wal jali, wa min abas ila duha wisatuha, wa ma baqi qisaruha bila shatat, wa min abas ila duha hiya al-wasat, wa ma baqi qisaruha bila shatat. Ma'ana daga al-hujurat zuwa abasa wa tawalla, surata 180, ana kiransu tiwalul mufassal. Mufassalai amma suna da ɗan tsayi. Daga abasa zuwa wadduha ana kiransu mufassal, tsaka-tsaki. Wa ma baqiya qisaruha bila shatat, sauran kuma qisar kenan. Araftum? To kaga a wani lokaci aka saukar da wannan hikima da wannan cikar izza in ba littafin Allah? Shi yasa yana daga cikin haƙƙin Qur'ani ka san waɗannan abubuwa, ka san fassarar Qur'ani, ka san hikimar da ke ciki. Duk wannan a cikin Ramadan muke samu wannan. Kuma ina son tabbatar mana, wallahi hatta yawan ciyar da abinci ya fi yawaituwa a watan Ramadan.
Na'am.
Allah kuwa.
Allah.
Allah, ina kiran shan ruwa, ga har mutane suna kiran shan ruwa breakfast. Ban gaya muku labarin wani kafiri da ya ga ana fito da abinci a Lagos ba? Ya tsaya ya ce, wai how much then they contribute for this food? Aka ji ba maganar contribution, mutum ɗaya ne ya ce, eh, this na the better religion. Mutane ne suke yi, mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyi a ci saboda a sami wato yardan Ubangiji. To da haka akwai wannan. Kuma wata ne na yawan sadaka. Annabi kan yi sadaka, suka ce yadda iska ke shigowa cikin ƙofa da ainihin taga. Allah shi yasa kuma azumi a cikin umra a cikin Ramadan wai babban al'amari. Inda hali, biya kuɗi ka je umra a Ramadan. Allah ka hore mana.
Amin.
In ka samu dama kuma ka tsaya a harami ma ka yi itikafi. Allah ka yassare mana.
Amin.
Allah ka ba mu halin haka. Wannan muhimmin lamari ne, ba wasa Ramadan. To shin wani lokaci ne ake ɗaukan azumi? Yana ɗaukan azumi ta hanya guda uku. Ko dai watan Sha'aban ya cika kwana 30 kai tsaye, automatikiyan, automatically za mu tashi da azumi washe gari. Haka ne? Ko kuma jama'a adila, adalai guda biyu su ba da labarin ganin wata. To wane ne adali? Adali suka ce duk mutumin da baka gan shi yana aikata kaba'ira ba, ƙananan ma ya nisanta. Wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira. Haka suka arrafa adali, the just. Kuma suka ce adala malakatun tahmilu sahibaha ala fi'l hasan wa ijtinab al qabih. To irin waɗannan biyu in suka ga wata suka ba, sai su gaya ma shugabanni a tashi da azumi. Biyu kenan. Idan babu adalai biyu, to jama'atun mustafida, mutane masu yawa ne, yawan daga uku har zuwa miliyan. Ko da ba adalai ba ne, plurality ɗinsu, yawansu zai sa ainihin shi ruwa in yana da yawa ai yana kore ƙazanta ko? Waɗannan hanyoyi guda uku. Laifi ne ba a ga wata ba ka ce za ka tashi. Jama'a, wallahi ina jin bacci, ni na tashi da niyya, in an gani kwa gaya min, ba kai azumi ba. Ka haƙura tukun sai idan an ba da labarin an ga wata. Kuma kar ka ce wani labarin ganin watan nan a rediyo fa aka faɗa. Da rediyo ta ba da labari motar ka da ta ɓace an gani, ba ka garzaya ka je ba? Menene haka saboda Allah? Kai ma kanka adalci ba. Sannan kuma ya jama'a, kuskure ne ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma Ramadana 30 yawman. Wa ya saka wannan dogon larabci? Innamal a'malu Khalas.
binniyat.
Kowannen mu yanzu ya yarda cewa zarar an ga wata, zuciya ta tafi zan azumci kwana 30. So baka buƙatar sai ka wannan dogon larabci. Akwai kuma wanda suka ɗaukan ma kansu aya su kullum sai sun niyya. To in dai haka ne kuwa, wata za ka yi mission. Tunda za ka iya bacci ka kasa kenan, baka da azumi kenan. Ɗaukan ma kanka mafi sauƙi kawai ka azumci, za ka yi azumin nan kuma Allah ya san niyyarka. Sannan kuma cin sahur.
Cin sahur abu ne muhimmi. Yin sahur zai baka abubuwa kamar guda huɗu. Farko, yin sahur zai sa azumin ka ya bambanta da irin azumin Yahuda don ba sa sahur. Ɗaya kenan. Na biyu, zai sa ka raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu. Na uku, sahur na kawar da kwaɗayin safe. Ƙwarai kuwa, in ka tashi da safe cikin ka fankan faiwa, sai ka ji kana sha'awar abinci. Amma in ka ci abinci daidai lokacin, sai ka ji wannan annashuwar abincin ya danne maka kwaɗayi na safe. Na huɗu, sahur kan baka karsashi kafin ka samu rauni. Na kar ka bar sahur. Wasu sun ɗauka sahur sai mutum ya share kwanon abinci daro guda. La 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 ya akhi, ko loma uku ne, ko da irin abinci, ko da irin abinci. Ka ci nama, ka ci abinci, in kuma sai ka ci da yawa, yanayin halittanka ne. Amma dai ka yi sahur. Ko mutum ya zage ka, ka ce inni sa'im, na yafe maka, ba zan rama ba. La ilaha illallah. Ƙura ta bakin titi da ke shigo maka hanci ba zai bata maka azumi. Allura da aka yi maka saboda ciwo, saboda gusar da raɗaɗi, ba ta ɓata azumi. Amma duk allurar da aka yarda abinci ne, kamar misali drip na ruwa, to wannan abinci ne, yana ɓata azumi. Idan mutum ana azumi sai ya mance ya sha ruwa da safe, sai ya tuna, ko sha shayi sai ya tuna, yaya? Na'am? Allah ya ci da shi, ya shayar da shi. To zai rama kenan? Ba zai rama ba. Malikiya ke ce rama ɗaya saboda saddin zari'a, wasu daga ciki. To idan mutum da gangare ci fa, ya sani, ya sani, ya ce wallahi kawai na ji ina sha'awa ne sai na ci, amma ya da kuma haramun yi, domin da zai halatta sai zama kafiri, a'udhu billah. Ya ce kawai sha'awa ne, shaidan ne ya ja ne, kuma ya sani. To menene hukuncin shi? A fahimtar mu zai rama azumi ɗaya ne, ɗaya kafara, azumi ɗaya, ba magana kafara, magana mafi kyau kenan. Wasu ka ce sai kafara. In ka ji kafara, idan mutum ya kwanta da matar shi, kamar yadda wannan mutumin ya faɗa, ya ce ya rasul, na halaka, na halaka. Me ya faru? Ya rasul, kaji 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 kaji, matar shi ce. Annabi ce to kai kafara. Ce wallahi ba zai iya ba. Ba za ka iya ba. Ka ce to ga abinci ka ce, ya rasulullah, a Madina ba wanda ya fi ni talauci. To je ka ci, shine kafara din. Daga nan muka sami wato kafara idan mutum ya irin wannan gangancin. Allah ka tsare mu. Wani tsoho ya ce da Sayyidina Umar, ya Amir, zai yi mu kwanta ni da iyalina a shimfiɗa guda rana tsaka, ba abin da zai faru? Ya ce babu komai. Can sai wani saurayi ce ni ma, aka ce ban da kai. Wannan shi suke kira ri'ayatu halil mustaftin, ka kula da yanayi. Shi yaro ne, yana da ƙwaƙwalwa ɗanya ɗanya, sai aikata aika aika. Shi ko wancan tsoho ana ganin balagar ƙwaƙwalwa ta hana shi aikata abin da bai kamata ba. Arabtum? Idan ka buɗe shawa kai wanka, azumin ka bai ɓaci ba. Ƙuda alakayi mai guntun jela, in ji Bahaushe, in ya shige maka makogoro kai ha ya ya wuce, shikenan shi ya ga duhu, azumin ka ba abin da ya same shi. Ina fata an gane ko? Sannan kuma matanmu da ke yin girki sukan ɗanɗana gishiri. Ya za ka yi? In ta ɗanɗana ta tabbatar da gishiri ya ji, ta furzar mana. Amma kai miji, mai kaka ɗanɗana saboda kirinki? Kai aikin ka ne? Ba daidai ba ne. Kaɗan daga cikin abin da ya kamata kenan. Sannan kuma da ka je ka tsaya kana kallace-kallace da azumi, wallahi gara ka je ka yi bacci. Allah ya fi kyau. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kamin aya din.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Allah ya faɗa a cikin wannan aya, Suratu An-Nur, aya ta 30, ga yawon mu'minai yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna ma yasna'un. Mu'minai su rintsa idanunsu. To babu irin watan Ramadan. Sannan da zarar rana ta faɗi, tana faɗuwa ka sha azumi. To ga tambaya, ni na ɗauka rana ta faɗi, ashe girgije ne, ban sani ba. Sai daga baya na fahimci ashe ba ta faɗi ba. Azumin ka yi, tunda ba da niyya ba ne, ko ba haka ba?
Ɗaya kenan. Na biyu, da me ya kamata mu sha ruwa? Da dabino ko da ayaba ko da duk wani ɗan icce ne misali, ko da ruwa? Wanne na Annabi ke fara yi, sallallahu alaihi? Dabino. Dabinon nan irin fresh ɗanyen nan mai zaƙin nan, ko mai bauri, ko busasshe ɗan Madina, irin su ajiwa, irin su sukkari, irin su safarawi. Malam, dabino dabino ne. An gane ko? To sai ka fara ci. To shin ina ci ne zan yi addu'a, ko sai bayan ci, ko kafin na ci? Zahaba zama'u wabtallat al-uruq wa thabata al. To wani lokaci zan yi? In na ɗauko dabinon zan karanta, ko dai ina ci, ko bayan? Duk ukun ya halatta, duk ya halatta. Al'ibratu bin niyya. Araftum?
Na'am.
To masu buɗe baki da ruwan shayi fa sun saba ma sunna, saboda baka yin buɗe baki da abin da wuta ta taɓa, shayi kuma wuta ta taɓa shi. Ka dai amfani da dabino ko wani ɗan ice in ka rasa shi. Yan uwa musulmi, saboda yanayin lokaci, wannan duk bayanin mun yi ne akan maraba da Ramadan.
Allah.
To ina so ne an mai karanto mana wasu sifofi guda 14 a cikin Qur'ani wanda ya kamata a gansu carcar a cikin watan Ramadan. Kai tsaye karanto min daga aya ta 63 da 4 da 5 a cikin sura mai lamba 25. Ku ɗauki lissafi, za ku iske akwai sifofi guda 14 ibadar Rahman. A gurguje.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ɗaya bayan ɗaya, ku ɗauki alƙalaminku. Allah ya zubo ya ce ga sifofi na bayin Allah mai rahama, da kuma rahama muke nema. Ku lissafi, ya faɗi nawa? Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ibadur Rahman su ne waɗanda suke tafiya a ban ƙasa haunan, cikin tawabu. Sifa ta farko. Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan wawaye suka caɓa musu bakar magana, sai su ce a zauna lafiya. Sifa nawa kenan?
Ɗaya.
Sifofi guda biyu wannan.
Biyu.
Yawwa, suna tafiya a ban ƙasa cikin tawazu.
Biyu.
To Ramadan ya kamata ka nuna irin wannan hali.
Allah.
Idan jahilai suka gaya musu bakar magana, sai su ce salama, a zauna lafiya. A wai dan kasawa ba ne, durƙusa mawa da ai ba gajiyawa ba ce. Saboda haka wannan sifa ya kamata mu same ta a Ramadan na tawadu, ba kai in ya gaya min sai na gaya mai bala. Sifofi guda biyu kenan ko? To kawo sifa ta gaba.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. عباد الرحمن سوني waɗanda يبيتون أي يستمرون kullun sujuda da kuma qiyamul layl. To ga lokacin yanzu, ga lokacin tarawih, ga lokacin qiyamul layl, ga lokacin itikafi. Wannan sifa ta uku kenan. Kawo sifa ta gaba.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. صفة nawa kenan? Ta huɗu. Ibadur Rahman suke cewa rabbana Allah, ya Allah, azabar jahannama ka tunkuɗe mana, saboda inna azabaha kana gharama. Azabar jahannama ai mai masifan naci ce. Sifa nawa kenan? Sifa nawa kenan? Bismillah.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Wannan sharhi ne, ci gaba.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Kaji sifar ibadur Rahman ta nawa kenan? والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Hudu, ga nawa yanzu?
Na'am, guda biyu ne a ciki. Idza anfaqu, in suka tashi expenditure, in za su kashe dukiya, lam yusrifu, ba sa ɓanna, ba sa extravaganza, wa lam yaqturu, ba sa kuma kankabo da rowa. Ashe sifa ce guda biyu, ba sa wastefulness, ba sa kuma rowa. Wa kana bayna zalika ish qawama. Kaga sifofi ne guda biyu. Ashe ibadur Rahman, kada kai ma ka yi banna a Ramadan. Wasu in aka zo buɗe baki, in kaga abin da yake jibgowa, a kawo wannan farfesun kifi, farfesun kawo da kai kadai, ba ce kai ka ce wato azumin yana wani jin haushi ne, yana kecere suna shararsa. Malam yayi ta kwasan abinci, malam sai yana nishi, kuma sai rage abinci yana ta kallo. In an je sallah ya dinga faɗa liman ya je sallah, to ai abincin ne ja ka kasa ai misali.
Haka ne.
Haba jama'a, ni ina ba da shawara wallahi, in ka zo shan ruwa ma ka ci abu very light, sai ka bi jin ƙarfi ma a sallah din. So lam yusrifu wa lam ne kuma yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Sifofin shida kenan. Jamil.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها.
Haka ne ko?
لم يخروا عليها صما وعميانا.
Haka ayan nan take? La yad'una ma Allah, eh na yawa.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
To in kuka lura, wannan sifofi ne guda uku a tare. Shidan baya ga uku. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين الله بقيت بتشيكو. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف. عباد الرحمن سنة الذي إذا أنفقوا وكما لا يدعون الله إلى آخر، ba sa kiran wani tare da Allah, ba sa shirka. Ga watan Qur'ani, watan tauhidi, a kulkai shirka. Ba sa shirka kuma ba sa kisan kai. A Ramadan kai kisa a kowane lokaci. Sannan wala yaznun, ba sa zina, ba sa shirka, kisa, zina. Waɗannan bala'i uku aka tara su, ba sa yi inda ibadar Rahman ne. To ka nuna kai Abdurrahman ne, kaga nan a sakwai sifa guda uku, ga shida a baya, muna da nawa kenan?
Tara.
Illa man taba, wannan sharhi ne.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا.
Wa amila amalan salih.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Illa
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
وكان الله
وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wannan sharhi ne, sai ka je ga sifa ta gaba.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Kaga wannan in ka hada an samu sifa nawa kenan? Me kace? Wallazina
والذين لا يشهدون الزور.
Yawa, ka karanta ya tsallake ta ko? Wallazina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Sifa ce.
Ibadur Rahman su ne ba sa ba da shaidar zur. To a Ramadan kana shaidar zur?
Ba karanta ta mana.
Karanta ta, eh.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Waɗanda suke idan aka ce ga zur ba sa shaida ƙarya. Ko kun san a yanzu akwai, mun samu labari, mutanen da za su je kotu su tadda mutum, wani nawa za ka biya ni? Zan je in tsaya in yi shaida abinda aka da ni aka yi, kuma zan baka gaskiya. La ilaha illallah. Tajuri, a'a malam, ba da kai aka yi ba, a baka kuɗi kai shaida ƙarya, mai haƙƙi ya ƙwace mai haƙƙi. Ko alƙalai kun san abin da ke faruwa. Kana mumini, kana son ka zama cikin ibadar Rahman? Abadan. La yashhaduna az-zur wa idha marru bil lagwi marru kirama. Sifofi nawa ne nan? Ko hada da nawa? An samu nawa?
Allahu akbar.
Idan suka ga ana lagaw, marru kirama, da suka da kai. Menene lagaw? Duk zancen banza sunan shi lagaw. Ƙarya lagaw ce, munafinci lagaw ne, kada alƙawari. Shi yasa cikin aljanna la yasma'una fiha lagwan wala Kizzaba.
kizzaba.
To kaji sifofi 12, saboda mu haɗa a dandan zuwa ga lakcin mu akan maraba da Ramadan. Ga sifofi nan 14 su zama maka su ne roadmap ɗinka a Ramadan. To kalle su da kyau. Mun samu sifofi nawa kenan?
12.
12. Saura sifofi guda biyu, dan guda 14 ne. Bismillah.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
To idan kuka kalli wannan, والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. عباد الرحمن idan aka wa'aztar da su, aka ce aya ta ce kaza, lam yakhirru alaiha, ba sa yin shakulatin bangaro, ta shiga nan ta yi can shakulatin bangaro, wai a wuce ni karo ta ga mara kuɗi ko a'udhu billah. To in bawan Allah mai tsaron Allah ne ba. Wai abin da nake nufi nan, ibadur Rahman ba za ka taɓa mai wa'azi ya san aya ce kuma bai damu ba. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To ga lokacin da za ga ana tafsiri, Kaduna cika da tafsiri ko ina. To ka je ka samu sirrin ibadar Rahman, su guda 14. Lam yakhirru ala suma, ba sa yi su kurumce, umyanan su makance, sai ka zama summun bukumun umyan. Allah ka kiyashe mu. Su ba nawa?
13.
13. To ba mata ƙarshe.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
To ka nan ina jin ashe adadin ma ya kai 15 kenan ne, ba mai kuskuren lissafi ba.
Kusan 15 ne.
Ai والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
imama.
Sifa guda biyu kenan. Ibadur Rahman su ne waɗanda kullum suke yawaita cewa Ubangiji, hablana min azwajina wa qurrata a'yun. Ya Allah, daga matayenmu da zuriyarmu, Allah kai mana baiwan sanyin idanu. Allahu akbar. Me ya sanyin ido? Ka haifi ɗa wanda kowa ke cewa madalla da shi, kai kai farin ciki da shi, duniya ta amfana da shi. Me fa nan daɗi?
Allahu akbar.
Ɗa mahaddaci gangaren addini, bai wasa ba, bokon ba a bar shi baya ba, kowa na son barka. Wannan shine qurratu ayun, sanyin idanu. A can baka ɗa ɓarawo, ai ba daɗi. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu. A ce kana da ƴa mace, a'udhu billah, ta yi haihuwa a waje, a waje, a ina amfanin wannan? To ga watan amsa addu'a Ramadan, yi ƙoƙari ka samu sifofi na ibadur Rahman.
Guda 14 ko 15 kenan muke. You cross check, ku sake kaza adadin su tun daga aya ta 63, ka sake koma cikin tafsiri ka samu sifofin ibadur rahman. Allah ka ba mu. Za su ringa addu'a, Ubangiji daga mataye mu ka samu mata wadda za a ce madalla da ita. Ka zo ba ka da kuɗin cefa ne, ta ce kar ka damu, dama ina da adashi, gashi. Don Allah ba daɗi? Matar kirki kana Allah Allah ka dawo. Ma ce ka yi aure mana kana Allah Allah ka fita, put ka fita. Ba ka san ka dawo, ina ka fita? Haka ke ma a baki miji salihi, kina Allah Allah ya dawo gida. Me fa wannan daɗi? To shine qurrata ayun. Ashe ita ma sifa ce. Waj'alna lil muttaqina Ita ma sifa ce.
Imama.
Ya Allah ka samu zama jagorori ga bayanka na kirki. Waɗannan su ne sifofin ibadar Rahman. La'alla kuma wannan shine ƙarshen ɗan abin da ya sawwaka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Wanda muka yi kuskuren shi ma Allah ka ba mu lada ta hanyar goge kuskuren, ka kuma yafe mana. Allah ya ƙara mu wannan masallaci albarka. Jagorori da kuka gayyace mu takanas muka zo, Allah ya tara mu da ku akan lada ɗin. Ramadan gashi nan ya riga ya zo. Allah kai mu Ramadan, Allah kai mu Ramadan, Allah kai mu Ramadan. Ka ba mu iko mu je mu yi umra a Ramadan.
Amin.
Allah ka ba mu iko.
Ya Allah.
Sannan kar mu mance da yawaita ma Najeriya addu'a, samun zama lafiya da haɓakar arziki a wannan wata mai yawa mai albarka. Wanda ke shirya musulunci makirci duk inda suke, Allah kafi mu sanin su. Kafiran duniya, Allah ka mayar kansu ya rabbal alamin. Makircin Isra'il akan ƙasashen musu da sauransu, Allah kafi mu sanin su, kafi mu iko, ka mana maganin duk abin da zai dawo musulmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Idan akwai Q&A, na ga wani malami ya daga hannu. Kai ne shugaban zama, kai zaka yanki adadin tambayoyin, kai zaka ci wani da wani. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Zai yi saurare kan insha Allah.
Yan uwa, abin musulmi, muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah shi kara ma ainihin zuriya sa albarka, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya kai inda za su tafi lafiya zuwa Kano insha Allah. Muna fata a wannan tsaraba da aka zo mana, Allah ya sa ya zama alkhairi a gare mu duniya da lahira. A ƙarshen zama akwai ainihin 'yan tambayoyi wanda akwai mata sun aiko da waɗanda su wuce guda 20 ba.
Malam, ka ɗebo ta ba. Bismillah, a gurguje. Wa alaikum assalam. Eh, sai mu tsaya. To bismillah.
So insha Allah kuma mala nan ne sallah in Allah su za a ci tambayar da wanda su wuce guda bakwai zuwa takwas ko a wajen na mata insha Allah. Amma tambayar su gaskiya wuce 20 ma. Saboda haka dai gurgurun na abin da aka samu za a amsa. Sannan kuma a nan ciki masu tambayoyi wanda ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba, su sai su tambaya. Ba ainihin wane ne ya fara?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gangaren kuma wani.
Mukan yi azumin awa 14 zuwa 13 zuwa 14. Amma a can irin Europe, Britain, sukan yi azumin awa 18 ko 19. In ka je irin su Scandinavian countries ɗin nan,
Ya kamata ka turo min da hoton da kai mana.
Sosai.
Zan maka namba na WhatsApp.
To akwai inda ma ai misalin kaje Norway, a duk yankin Scandinavia ne ai. Norway, Finland, Iceland, Netherlands. Yani akwai inda wani lokaci kusan sai ka ce daren su sai baka mamaki. Akwai ƙasashen da da ƙarfe 11 ake magariba. 11 na dare ake magariba. Allah ɗaya gari banban. To idan suna da, in ka so ka ce rikicewar yanayi, wasu malamai suna ganin su yi amfani da su yi mafi yawan duniya ya kamata su yi koyi da su. Sai su kalli ƙasar da take kusa da su da suke kan daidai awannin da aka saba. Misali sai su kalli, to shikenan, ƙasa kaza idan tana tare da sai mu bi ta. Saboda me? Al-hukmu lil ghalibi wal andar la yuqas. Ana la'akari da mafi yawa ne, abu ɗan kaɗan ba a bashi lissafi. Saboda haka idan suna da ainihin dare duka duka awa 1 ne ko awa 2 kaza kaza, su bar yanayin su, su yi koyi da ƙasashen da suke da ainihin kusaci da su. Ina fata an gane abin da ke nufi. Misali su yi koyi da Nigeria, lokacin mu ɗaya ne, ko Saudiya, In suna kusa. Na gani a wata ƙasa a waje wanda su ba sa amfani da ganin wannan ƙasar, na Saudiya suke amfani da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, wasu suka ce a'a, yanda suke haka Allah ya halicce su, su yi amfani da yanayin lokacinsu. Ka gane ko? To amma saboda abin yana da rikitarwa, wannan fatawar na fi natsuwa da ita. Su kalli wace ƙasa ce take da lokaci mai ƙaƙƙe su yi koyi da su, tunda komai ya koma a tafin wannan yanzu misali. An fahimta? Za ka zo ga lokacin shan ruwa amma ga rana katau a ƙasa. Yanzu kana iya tashi daga misali wata ƙasa ka zo, ya za ka yi? Ok, na taso, bari baku misali, daga na je Uganda last week, yau Asabar. Su lokacin su da Saudiya ɗaya ne. Na tashi kusan lokacin azahar yayi a ƙasar, a nan Kampala Entebbe Airport. Muna tunanin mu jinkirta sallah mu zo. Na dawo gida Najeriya ƙarfe 2. Ya za ka yi? Sai suka ce ba ruwanka da wancan lokacin, ka yi amfani da lokacin dan anan kake. To bisa wannan fatawar ne suke ce waɗancan mutanen su ma su yi la'akari da yanayin ƙasarsu, dan garaɓasa ce Allah ya ba su. Amma mafi kyau dai su koma zuwa ga lokacin ƙasashen da suke kusa da su, wanda suke da yanayi miƙaƙƙe. Allah ya sa an dace.
Saura mutum biyu kuma a ƙasa akwai
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yadda Ramadan ke karatowa ne, ya za a samu ƙa'idar wanda ba musulmi ba da ya riga mu musulman ganin wata, za mu yi amfani da shi?
Yake cewa Ramadan na karatuwa sai aka samu wanda yake ba musulmi ba ya riga mu musulmi ganin wata. Za mu yi aiki da shi ba za mu yi ba? Kai tsaye ba kai sunkuye ba. Sai dai ka lura. Sai dai ya gaya wa musulmi, saboda ai ka'idar ganin wata zamanto mutum adali ne. Kafirci kuma ya rusa mutum adala. Wal kafiruna humuz zalimun. Yayi imani mana. Okay, in ya gaya maka an ga wata, ka sani ko makirci yayi? Saboda sai ya gaya ma wani musulmi, wani wani wani, ga watan kuna gani, zo ka gani tukun. Tukun za mu amince da shi. Allah ya sa an fahimci wannan.
Samu wani kuma cikin masu tambayoyi a nan. Na bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya da akan kawo wa'inda ya halatta su sha azumi ko wannan, a misali yanzu mutum ne wanda yake fama da wannan lalura ta aljanu, to kuma tana shafar shi duk lokacin azumi, bayan azumi kuma yana amfani da magani. To shi kuma wannan in aka gama ya ne hukuncin shi?
Ina roƙon Allah ya ba mu lafiya gaba ɗayan mu. Ya Allah, Allah, duk marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Kowane irin ciwo Allah ka raba musulmi da shi ya Allah. Ka gani, shafar aljannu mugun lamari ne, ba daɗi. Allah ya tsare mu ya kare mu. Sai ka iska mutum ya fita daga hayyacin shi, furucin da ke fitowa daga bakin shi ka san ba shi ba, wata halittar ce daban. To a yanayi irin wannan ba za ka ce ibada ba. To kaddara sai gamu da attack na irin wannan yanayi, to ai ka san abu ne da zai zo ya ɗauke. Yana musamman idan aka yi ruƙuya sai kaga Allah ya taimaka, Allah ya kora maka su, ya kora mana su, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Lokacin da uzurin ya zo, shikenan ba magana ibada. To kaddara ya sami wannan hari na waɗannan miyagun halittu da safe zuwa ya tashi kuma da azumin shi, zuwa la'asar sai ya farfaɗo. A nan sai ɗora, tunda yanzu ya fahimci ya samu alwa'ayu, ya fara sai gamu da matsalar, sai warke da la'asar ya ɗora a kai, ba za ka ci azumin shaɓaci ba. Saɓanin sallah sai ya sake alwala. Ina fata an gane ko? Idan ko abin ya kai har faɗuwar rana, to fala hawla wala quwwata illa billah, bai samu azumin wannan ranar ba kenan. Allah ya sa an gane.
Ba akwai wani kuma a ƙasa? Na bismillah.
تفضل شيخ دكتور، حياك الله.
Kai bayani yadda ake ganin azumi da ƙara watan Sha'ban da ka bayani mai cikakke. Da aka samu yanayi a ƙasar da su ba su amfani da ganin wata, suna amfani da kimiyya, da shi suke amfani su ce an ga wata.
Gaskiya akwai irin wannan. Yanzu ka ko Saudiya ai suna da kwamiti da suke kiran shi Rasdul Hilal, rasdu, wato a farauto mana jinjirin wata da crescent. Suna amfani da kimiyya da ilimi ne kawai. To gaskiya asalin ɗaukan azumi ba kimiyya ake amfani da shi ba, asali gani ne. Dan ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru fa in ghumma alaikum fa akmilu sha'an 30. Wannan shine asalin. To abu zai zo shine asali, amma yanayi ya canza. Tunda ba za ka yi inkarin wannan ci gaban da muke da shi ba. Ha, ai Qur'ani asali a karanta a takarda. Ka haramta min karantawa a cikin shafin waya kenan? Abadan, abadan. Ya halatta karanta. So haka idan akwai wannan ƙasashe, ya kamata su tara abu biyu ne. Sai mu ce kafin ku yi amfani da kimiyya, ku dage, ku nace, ku yi amfani da gani na ido tukun. Gululun ido shine number one. Idan abin ya gagara ne, to babu laifi ku nemi taimakon kimiyya, tunda dai ilimi ne Allah ya bayar ai. Amma ku dogara ka cokan akan kimiyya bayan kuma Allah ya ba ku samaniya, ya ba ku ido na gani, to ku yi amfani da gani, shine al-aslu. Kuma idan ganin ido ya ci karo da kimiyya, za a bar ni kimiyya a koma zuwa ga asali, domin ga asali din. Amma in aka rasa shi kenan, sai amma da kimiyya din ya aka iya, tunda ilimi ne. Allah ya sa an fahimce ni. Barakallahu fikum. To ina na matan? Tambayoyin mata suna da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na mun ko aka ce ba.
Dan kai sai a tsaya shi ke.
Akwai wanda ba shi ke da mota na yamma. Ya nemo kuna cikin mutanen Mercedes fara. Eh, to ke na main horn. Shi ne zo da wannan motan. A'a, shi ne zo da shawa.
Ya salam.
Shi ne baki ɗin motan ya man bai bani kiɗin ba.
To, mama ne zai amsa.
Ya yi tambaya yaya mutum zai gaida mai azumi, ce yaya azumi? Wannan ai ba laifi ba ne ka ce yaya azumi ko yaya ibada. Sau tari za ga lokacin aikin a ce yaya ibada dai, yaya ziyara da kuka je Madinar sauransu. Normally a zahiri ba za ka ce laifi ba ne, amma in ka fahimci haka ɗin zai sa mutum riya, to kar kai mai ya azumi ce ka ai wallahi ina shan wahala, wallahi bakar ina shan wahala, me kawo maka kana shan wahala? Eh, to in zai buɗe wannan fitinar, kar ka ma tambaye shi. Kawai dai shikenan, wane Allah ya karɓa mana. Amma ka za ka ce ya azumi, shi ke wallahi alhamdulillah, mun gode Allah, Allah ya ba mu ikon kammala, ai wannan abu ne mai kyau misali. Amma dangane da matar da misali tana azumi, dab da shan ruwa sai jini ya zo mata, ko ba ta sani ba, kaddara saura minti 10 a sha ruwa al'ada ta zo mata, ba ta sani ba, to zuciyarta na da fahimtar cewa tana da azumi ko ba ta da azumi a zuciyarta a lokacin? Ba ku fahimce ni ba? Menene fahimtar ta? Tana da azumi ko ba ta da azumi? To a tafi akan wannan, a tafi a kai, saboda idza kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta fal musibatu a'zam. In baka sani ba, it's okay. Unknown to her, jini ya zo mata, sai bayan shan ruwa ta ga a jinin ya. To yanzu misali yaushe ne ne zo mata? Ita bata sani ba. An gane? Ka ɗauka azumin ta yayi, shi fi kwanciyar hankali gare ta, dan kan zan fitina gare ta. Wannan shine, dan bata sani ba. Allah ne hukunta zuwan shi ba tare da sanin ta ba. A fahimcin da kyau. Yanzu misali idan ka zo kai sallah, kai ka ɗauka nan ne alƙibla, ashe ba ita bace. Sai daga baka ce la, ashe ga ƙibla nan, sallar ka ta yi. A zance mafi kyau na malamai. Ba ina kore wani ce da kai a wannan mata sai ta sake azumin ta kaza kaza, wannan matsala ce fiqhiyya, kuma kullum ana son masailul khilaf, masailul khilafa ana uzuri akai. Da haka a fahimta ta, wannan mata tunda bata sani ba, sai daga baya, ka ɗauka azumin ta yayi, ta roƙi karɓa karɓa daga Ubangiji.
Allah ya saka mana.
Wa iyyakum.
Za mu koma kan ainihin tambayoyi da mata suka yi.
Na shi wala wala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sosai ma.
Ni ce na yi tafiya mai tsayi, sai na ajiye azumi. Da na isa sai mijina ya buƙace ni, na ce masa ya bari a sha ruwa, sai ya ƙi, har na yadda.
A makarantar Da kusa da wayoyin nan.
Malam, menene hukunci?
To, abin da nake fahimta, ta dawo daga tafiya kenan, ko ba haka ba? Ta dawo daga tafiya kuma tana azumin na Ramadan ne, ya bukace ta. Eh, to abin tambayar, shin a cikin tafiyan nan kina azumi ne ko da kin ci amfanin garaɓasar mai tafiya ya sha azumi? Dan abu ne guda biyu.
Na ajiye azumi.
Ta aje azumin? O ba ta azumin? A tun da baki azumi kuma kin dawo, to shi bai azumi ne shi ne?
Yawwa.
Abin mamaki. Ya kamata a yi wannan tambaya. Shi baya azumi ne shi?
Ya kila sun tafiya tare ne. Kila sun tafiya tare.
Idan ko kina nufin a duk tare kuka yi tafiya, da ke da shi duk matafiya ne, kuka dawo misali Kaduna rana ba ta faɗi ba, to dama akwai wannan tambayar: mutumin da ya yi tafiya, an ba shi dama ya sha azumi, ya dawo garin shi inda ya tashi tun farko, rana ba ta faɗi ba, lasisin shan azumin shi ya ƙare ko bai ƙare ba? Yana da hanya biyu. Suka ce ya kame baki saboda kiyaye mutuncin jama'a da ke dan kar su ga rashin mutuncin shi. Wanda wannan fikihu ne mai kyau. Amma tunda suna da dama na su sha azumin, sai su keɓe inda ba mai ganin su. Amma duk da haka ni bana ba da wannan fatawar. Su yi ƙoƙari su yi imsaki saboda mutunta Ramadanic times, mutunta lokacin. Kamar da kika ce ya haƙuri mana, ya ce ya haƙuri bawan Allah. To ai kin san mun dawo, ai Allah ya ba mu lasisi, sai mu ce ya ba mu lasisi, amma mu kiyaye mutuncinmu. Farko dai ba za ku yi a fili ba, ya ma haka zai yiwu? Tare da haka, saboda ku kalli Ramadan, Allah kai ka ba mu dama mun sha azumin, amma saboda mutunta wannan lokacin Allah mun haƙura. Wallahi zai ba ku ladan wannan haƙuri. Ba kuma ina ce da ku haramun ba ne dan sun kwanta a lokacin, domin suna da lasisi na haka misali. Don ba za ka ce su yi azumi ba, azumin ba wani lokacin ake fara shi ba. Amma mafi alkhairi wallahi su yi haƙuri, sai Allah ya ba su innama yuwaffa sabiruna ajrahum, Suratul Zumar aya ta 10. Allah ya samu dace.
Amin.